Tantiranci ko karuwanci, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin tantiranci ko karuwanci, littafi na 17. A littafin da ya gabata, littafi na 16, mun dakata ne da inda aiko a fusace Abdul ɗin ya juyo ya kalli Amir ɗin yana cewa, "Kan uba matar mai gadi." Amir ya ɗaga masa kai alamar tabbatarwa. Nan Abdul ya zari makullin motarsa da wayar ta sai fice daga ofis ɗin. Amir ya dafe kai, ya san Abdul dai bai iya ɗaukar abu da sauƙi ba wani lokacin. Littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura daga littafin da muke ciki ba tare da ɓata lokaci ba. Abin da ya faru shine auren Zainab da sati 3 ta zo gidansu don gaisar da Hajiya Kaka. To sun samu saɓani don fitar Hajiya Kaka kenan ta je asibiti kamar yadda ta saba zuwa ana duba lafiyarta. Zainab ta zauna tana hutawa kawai sai Mama Saude ta shigo falon da sanyin jiki. Kallo ɗaya Zainab ta yi mata, tausayin ta biya kama ta, duk ta canza ta kuɗe kamar ma ba ita ba. Hajiya Kaka ta bata labarin yadda kishiyar ta take nuna mata wasu abubuwa don ta dinga bakanta mata. Ta sani su ne suke damunta, suke hana ta natsuwa. Dama kallo ɗaya ta ma matar baban Amir ɗin ta san ba ƙaramar wayayya ba ce. Ita dai ta sani don ita ta ja kanta. Da bata aikata bakin hali ba, da ba za a dinga nuna mata abubuwa da dama ba. Da ba dan abin da ta aikata na Abdul ba, da yanzu aurenta bai mutu ba. Katse ma Zainab ɗin tunani ta da cewa, "Ƙanwata, ki yafe min dan nayi nadama, ina cikin wani hali matuƙa." Ta faɗi haka ne da rushewa da kuka. Nan tausayin ta ya ƙara kama Zainab ɗin, sai ta ci gaba da cewa, "Rayuwa babu daɗi kwata-kwata. Yanzu aure nake son yi ko na samu ma ko zan samu sa'ida cikin al'amurana, amma shiru." Zainab ta ja numfashi ta ce, "Ba komai, na yafe miki anti, kuma ki daina ma kuka, insha Allah za ki aure nan kusa." Mama Saude ta share hawayenta ta ce, "Na gode Zainab, a yanzu ke kaɗai kika rage min a rayuwa, ki ji tausayi na, ki sake da ni ko na samu kwanciyar hankali." Zainab ta yi murmushi da kama hannunta ta ce, "Kar ki damu antina, ina son ki, dama ni na halinki kawai na tsana, insha Allah za ki ga canji a tare da ni." Murmushin yaƙe Mama Saude ta yi mata. To tun daga ranar Zainab take kula Mama Saude sosai. Ranar ta ƙara zuwa duba Hajiya Kaka, Mama Saude ta kalle ta da murmushi ta ce, "Ni ko ina son mu yi wata magana ne da ke, amma ina jin tsoron ko za ki fahimce ni." Zainab ta ce, "A'a, faɗi mana, ina jin ki anti." Mama Saude ta gyara zama ganin babu kowa a ɗakin dan Hajiya Kaka ma a lokacin mata shiga makewayi. Ta ce, "Wai wani tunani ne, na ga ke dai ba haihuwa kike ba, kuma ma daga dukkanin alama Abdul yana son haihuwa, dan na ji ranar suna hira da Amir yake ce ma Amir din wai yana son ya ga Rahama da ciki. Amir ya ce mishi, to ai anti Zainab fa?" Sai ya ce mishi, "Eh, ke ma yana son ma ki samu ciki, amma gaskiya ya fi so ya fara ganin Rahama da shi tukunna, dan yana da wani kuduri a ransa. Na san wataƙila yana son ya ma ƴan uwansa bazata. To me kika fahimta a nan? Alamu dai sun nuna Abdul ya fi son Rahama kenan da ke ko? Kuma wallahi duk ranar da Rahama ta samu ciki babu makawa sai Abdul ya juya miki baya. Bar ganin yanzu yana wani ji da ke, da zarar ma Rahaman ta samu ciki zaki fara fuskantar matsala da shi. Zai juya miki baya matuƙa, zai daina kulawa da ke, zai daina baki kulawa a soyayyar ku. Ya dace ki zauna ki tunani. Namiji dai ko da ciki, ko da ko ciki ɗaya kuka fito da shi, sai ya nuna miki iyakarki. To bare ma mijinki ne, wanda ma yake ganin a ƙarƙashin ikonsa kike." Zainab ta yi shiru cikin tunani, can ta ce, "Anti, ba na tunanin Abdul zai juya min baya ko ya wulaƙanta ni ko ya min wani abu don kawai dai matarsa ta samu ciki ni ban samu ba. Anti, Abdul yana sona, yana ƙaunata fiye da tunanin mai tunani. Na ƙara gane hakan ne a yanzu da na zama matansa a gare shi. Anti, don Allah ki bar wannan zance, kar ki ɓata min tunanina." Mama Saude ta yi murmushi ta ce, "Yaro yaro ne, bai san wuta ba sai ya taka. Zainab, har yanzu da ƙuruciya a tare da ke. Ina gaya miki wannan maganan ne dan na san a yanzu babu wani batun kumbiya kumbiya tsakanina da ke. Wallahi ba za ki taɓa fuskantar matsala da Abdul ba har ƙarshen rayuwa idan dai babu ciki a jikin Rahama. Idan ko Rahaman ta samu ciki za ki ce na gaya miki, dan za ki ga abubuwa iri-iri. Ke kin san yadda ɗa yake kuwa? Ke kin san yadda uba yake jin soyayyar ɗansa kuwa? Ki kalla yadda idan kaza ta yaye shi ‘'ya'yanta, idan kika zo gare ta za ki taɓa su, take binki da caƙi. To dabba ma kenan ta san soyayyar ɗanta, bare kuma mutum.
Zainab, ko ki yarda ko kar ki yarda, ƙiyayyar da nake hangowa za ta faru kan Abdul. Saboda a yanzu kan Abdul rawa yake kan ya samu cikin. Wallahi da kunne na naji yana gaya ma Amir wai ya fi so ya ga Rahama ta fara yin ciki kafin ke. Mama Saude na zuwa nan a zancen na ta zubo da hawaye cikin kuka ta ci gaba da cewa wallahi haka kawai nake jin sanki a yanzu Zainab, san ma bana son ki fuskanci kowace irin matsala a rayuwa, musamman ma idan na yi duba da yadda ke kaɗai kika rage min a rayuwa, bana da sauran masoya a yanzu sama da ke. Zainab ta fara share mata hawaye cikin kuka da tunani. Tabbas zancen yayar ta gaskiya ne, amma a zuciyarta ta ƙi yarda Abdul zai iya juya mata baya idan ma Rahama ta samu ciki. A hankali ta ƙara tsaye da kallonta akan Mama Saudin ta ce, anti, to mecece shawarar ki? Mama Saude ta yi murmushin jin daɗi ta ce, shawara ta ɗaya ce, ki san yadda zaki ki ja ra'ayin matar mai gadin gidanku da kike aiko ta kawo ma Hajiya Kaka kayan alatu, ki bata maganin hana ɗaukar ciki, ki ce ta je ta rinjayi Rahama ta bata da cewar yanzu kai ya waye, maza ba sa son haihuwa da wuri, ta tsaya ta mori soyayyar amarci kafin ta yi. Kin ga idan aka ci sa'a ta ji zancen shi kenan. Na san idan ta ɗauki shekara ɗaya tana sha dole mahaifarta ta lalace, kamar yadda na ji ana faɗi a gari. Kin ga ita babu ke babu ita, babu asiri, ba asiri kika mata ba, bare ma ki ɗaukar makanki zunubi. Sannan ba samun ciki za ta yi ba, ko in ce ma bata samu cikin ba, balantana a ce kin zubar mata, bare ma nan ma ki sake ɗaukan wani zunubi. Wannan ita ce shawarar da zan baki, kuma ita ce mafita a gare ki. Tashin hankali. Babbar magana. To kar ku ɗauki haka a mazaunin ba zunubi ba, wannan ma zunubi ne, saboda babban ma kuwa, babban zunubi ma kuwa, gungume min zunubi ma kuwa. Ta babu cika surutun, mu tafi kai tsaye. Zainab ta ja numfashi ta ce komai dai me koma dai menene dole na ɗauki alhakin idan ma na yi mata hakan, san ma ba zan ga daidai ba tunda dai na manta Allah yana nan. Kawai dai mun anti mu bar wannan batun, yarinyar bata taɓa min komai ba fa, sai kishin dai da take shiga tsakanina da ita, kuma wannan a kowane gida akwai shi, sai dai fa in babu kishiyar, amma wallahi in dai akwai kishiya dole a nuna kishi, ni na tabbatar da haka. Mama Sardi ta tashi tana cewa Zainab ki ma kanki faɗa, shawara ta mai kyau na baki, don ina da tabbacin Rahama na samun ciki baya Abdul zai juya miki baya. Uwarsa momi cewa za ta yi ya sake ki don ba kya da amfani, matuƙar ma kika zauna a haka. Dama dai kin gani ba wani son ki take ba dama ko, kuma na san kin sani. Shikenan sai ki dawo gida mu zauna mu zama jawarawa guda biyu. Ki je ki tunani. Tana faɗin mata hakan ta fice daga ɗakin. Zainab ta yi shiru, ita fa gaskiya tana son Abdul, ya yi mata 100% a rayuwa, komai nashi daban ne, tana son shi, tana son ƙara shi rayuwarta da shi. Tabbas mutuwa za ta yi ran da ita ɗin momin ta saka ya sake ta. Haka Zainab ta koma gidanta, ko da wasa bata gaya ma Hajiya Kaka hirar tasu ba. Ta ɗauki kwana biyu tana tunanin zancikan Mama Saudin. Dama ta kwana ma da sanin Abdul ya fi son Rahama a soyayya fiye da ita, wannan kan ya riga da ya zama abun da ta haddace shi, duk da yana ƙoƙari sosai wajen kare kanshi don kar ta gane hakan. Nan shedan ya buga mata ganga kan zancen da Mama Saudin ta gaya mata gaskiya ne. Kawai dai ta je wajen matar mai gadin nasu ta yi yadda ta ce mata. Nan ko babu bata lokaci Zainab ta yi wajen matar mai gadin nasu ta gaya mata kudirinta a ranta. Uwani ta nuna alamar tsoro ta ce ranke shi daɗe, ba zan iya ba gaskiya, dan na lura mai gidan nan yana son ta sosai kamar yadda yake son ki. Ina tsoron ran da zai sani ita ma ta san yaudara ta na shiga uku. Zainab ta ce momi, Zainab ta ce come on uwani, sai ka ce ma ba 'yar gari ba, ba ta yanda za a yi ta sani, bare ma shi mai gidan ma namu har ya sani, sai dai in dai ke ce za ki gaya musu gaskiya, zan baki kuɗi mai yawa har 100,000 fa. Nan uwa ni ta waro ido, 100,000? Ta ce ranke ya daɗe, 100,000 fa kai. Zainab ta murmushi ta ce eh, 100,000 idan ma kin yarda sai na baki, sannan idan ma muka samu nasara ta ɗauki shekara tana sha, zan ƙara miki wata 100,000, kin ji? Cikin sauri sauri uwa ne ta haɗiyan yawo ta ce na amince, wallahi tallahi na amince, na amince.
To kin ji Hawa, ni ma zan saka ki aiki, ni kuma zan baki 3,500. Kin ji ko? Kin ji Hawa? Ta Zaliya, ki faɗa mata zan saka ta aiki, zan bata 3,500. Nan uwanin ta je ɗakin Rahaman ta same ta tana karatu, ta ce, "Hajiya, karatu kike ne?" Rahama ta ce mata eh. Sai ta zauna ta ce, "Dama ina son magana da ke ne." Rahama ta ajiye littafin hannun nata, wato Matar Kamal, littafin Rahama Muhammad Rufai na ne shi ma. Wannan karan ita kuma ta ba makarantawa. Ta ce, "Ina jin ki, uwani." Uwani ta gaya ma Zainab ɗin, ta ce, "Dama shawara zan baki, ganin da na yi mai gidan nan ya fi son ki fiye da Zainab, me zai sama ba za ki abin da zai sa ya ƙara son ki ba?" Rahama ta yi murmushi ta ce, "Uwani kenan, uwani sarkin tsegumi, kawai dai bani in sha. Ba wani ma batun kumbiya kumbiya, gaya min abin da kike son kawai ki gaya min, dan ma ba na son yawan magana." Uwani ta yi murmushi ta ce, "Daɗi na da ke hajiya saurin gano mutum, dama ce miki zan yi, me zai hana ma ke tsarin iyali na shekara ɗaya? Wannan ai zai ƙara muku da zafin ƙauna tsakankaninki da mijinki, dan duk wata soyayya mai tsayawa a zuciya ta ƙi fita, duk wata soyayya mai tsayawa a zuciya ta ƙi fita. Mai daɗi daɗi gare ta, soyayyar amarci ce. Wallahi idan kika haihu yanzu shikenan kin shiga sahun masu ƴaƴa, kin yi bankwana da soyayya har abada na mai gidanki. Mijinki zai daina ji da ke saboda ke kin zama mata kuma kin zama mai ƴa ko mai ƴaƴa. Ke kanki idan aka ce ki yi soyayya ba za ki iya ba, kasancewar yiriririn yiriririn yiriririn, kai bari wannan ba ka jin magana, ire-iren sannan, saboda ko yaushe tunaninki zai dinga tsayawa ne akan ƴaƴanki, shikenan ba kya da aikin yi sai tattalin yara. Amma idan kika ƙara shekaru kaɗan yanzu kafin ki haihu, ko da kin haihu ma mijinki zai dinga ganin ki kamar abun nan, saboda lokacin kun riga da kun saba, kun saba, kun jone, kun manne, kun liƙe, kun zama kuna jone, kuna manne, kun gamgam, babu abun da zai iya raba ku tare, kun zama abu guda ɗaya. Soyayyar ku ta sha ku ta sha ku ta sha ku ta manne, saboda ya riga da yayi sabo da soyayyar ki. Sai kiga kina tattalin yaran ki, shi kuma yana tattalin ki. Kin ga kenan kin ci riba biyu, sai ki kalli kin zama riba biyu. Ibar soyayyar ki zaki da ta amarci duka sai ki hada da haihuwa duka a lokaci ɗaya. Don wallahi da gaske nake miki, ba soyayya mai tsayawa a ran miji sai soyayyar amarci. Idan kun daɗe kuna yi, ki gani lokacin da kika haihu, idan ko ba ku ɗauki lokaci ba kuna yi kika haihu, shikenan sai dai ke zama haƙuri da mijinki, saboda ya rinka ƙorafi, amma lokacin ya riga da ya jijji daɗi, ya jijji daɗi, ya jijji daɗi, shikenan sai ki kalli ba ke babu faɗa da shi. Ana tona miki rami, ana jefa ki a ciki da hankalinki da tunaninki ko? Ni dai na gaya miki hakan ne don na gani a gidan da muka fara ma aiki kafin mu zauna, sannan kuma zan gaya miki wannan ma amana ne na faɗa miki. Na ji da kunne na kishiyar ki Zainab tana faɗa ma ƙawarta ranan wai ita ma ba za ta haihu yanzu ba don tana son ta ci riba biyu. Kun san da ƙuruciya a Rahama nan babu tunanin komai ta ji maganar uwani, musamman ma da ta ji Zainab ma ta faɗi hakan. Bayan ta ba uwani ta je ta siya mata maganin, tunanin Abdul ne ya faɗo mata, wanda ma kullum maganar kenan, "Baby, ina ƙoƙari amma har yanzu na kasa ganin ki da ciki." Shiru tai tana tunanin ta sha ne ko kokar ta sha. Can dai kanta ya ƙara ƙullewa, sai kawai dai ta share ta ce ai shekara ɗaya ne, kuma dama ita bata da burin yin ciki a wannan lokaci. Bata son daga yin aurenta a ganta da ciki, tana son ta yi irin shekara 3 zuwa 4 kafin nan ta yi ciki. Amma idan cikin ya zo mata to shi kenan za ta karɓi abunta, za ta karɓe shi ne hannu bibbiyu don ganin ma farin cikin mijinta. Yanzu ko ta ɗauki shawaran uwa ne mai aikin ta, ta ba da shawara akan yanzu kar ta zanna da ciki, saboda zama da cikin nan abubuwa da yawa ne suke haifarwa. Saboda haka kun dai ji asalin yadda abubuwa suka fara kasancewa. To dama an ce munafuki, shi yasa ba masu iya magana suka ce da munafuki gwara ɓarawo. Wallahi tallahi da zama da munafuki gara ɓarawo. Allah Ubangiji ka raba mu da munafukai na nesa da na kusa. Allah Ubangiji ka kare shiryar da su baki ɗaya. Allah Ubangiji a cikin shiryar mu ma ka sanya mu a ciki, ka shirya mu duka. Ban ji kun ce amin ba fato, don wallahi dukkan mu masu laifi ne. To Amma maganin nan kullum fa take sha, don ta yi bincike an tabbatar mata wannan bai da matsala sosai. Kowa da manufarsa cikin wannan abu. Mama Saude ta ba ma Zainab wannan shawara ne don tana riƙe da ita na hana yafe mata da ta ce Abdul kar yayi. Shi yasa ma ta yi amfani da wannan dama don ta san dole wata rana Abdul din ya sani. Idan kuma ya sani, dole zai canza ma Zainab din, don da gaske ta je yana gaya ma Amir cewa ya fi son ya ga Rahama da ciki kafin ita. Manufar dai Mama Saude a nan ita ce Zainab da Abdul su samu saɓani ko da ta yaya ne. Idan ma hakan bai yiwu ba, za ta shirya kashe mata aurenta ta gaya za ta yi. Mai gadin gidansu Zainab ɗin kuwa ba kowa ba ne face ɗan uwa ga Lantana, kishiyar Maman Rahama. Don takanas ta Kano Lantana ta je ƙauyensu ta ce za ta bar ma ɗan uwan nata filinta na gado a nan ƙauyen nasu wanda ta gaje shi a gun iyayensu, kasancewar iyayen nasu sun rasu. Da aka raba gadon nasu, to ita bata sai da nata ba. Shine ta ce mai in dai zai mata abun da take so, za ta bar masa filin nata. To kun san mutumin ƙauye ba kowa ba ne cikinsu yake da wadataccen tunani. Don haka nan ya ce mata menene abun da take so ɗin. Ta ce mai so take ya je gidan Rahimat a Kaduna shi da matarsa matsayin masu gadi. So take ko ta halin kaka ya kashe ma Rahama aure. Babu ɓata lokaci ta gaya masa asirin da suka ma Rahaman da yanda ya koma kan 'ya'yansu. Don haka ma ya gaya ma matarsa komai don su yi aiki a tare. Nan da ya fice. Kai, lallai kan munafuki. Nan ya ce mata ba komai. Ai a wannan ma mai sauƙi ne, musamman ma yadda ba wanda ma ya san shi a garin Jos da Kaduna, dan ma bai taɓa kawo ma Lantana ziyara ba, bare ma Rahama ta san shi ko mahaifiyarta. Nan Lantanan ta bashi adireshin komai, dan mata ta tambayi baban su Rahaman cikin wayo da dabara kan tana son ma wata rana ta kai mata ziyara don ta nemi yafiyarta. To shine fa ya bata, dan ya san dama bai zama lalle ma ta san gidan nata ba, duk dai da ma sun je bikin. Hakan yasa dan uwan Lantanan shiryawa shi da matarsa suka zo Kaduna suka rabe jikin gidan Abdul. Da ya fito suka dinga roƙonsa Allah da Annabi ya ɗauke su aiki. Daga ƙauye suke su ainihin su sun shigo birni ne don aikatau. Aikin ma ba irin wannan ba, ko ma wani irin aiki su za su iya. Yanzu gidan da suke aiki ne ma mai gidan ya rasu. Kasancewar bai taɓa haihuwa ba, shine matarsa ta ce ba ta buƙatar wani aiki yanzu, shine ta sallame su. Yanzu sun rasa ma inda za su dosa ne. Nan tausayin su ya kama Abdul ɗin, ya ce su dawo gobe zai yi shawara da matansa. To dama a lokacin Daɗi ya ce zai samar ma Abdul ɗin mai gadi, don haka nan ba tare da wani ɓata lokaci ba Abdul ɗin ya kira Daɗin ya ce ya yi haƙuri, ga wasu sun zo mishi suna buƙatar gadin. Don haka ma idan ya ma wa wanda ya ma magana zai turo masa magana, to ya ba shi haƙuri don ya san wayannan sun fi shi buƙatan aiki. Duk da hankalin Daɗi bai wani kwantawa da su ba, amma haka dai ya ce mishi to shikenan, ba damuwa tun da taimako zai yi. Washe gari ko da safe, kamar yadda Abdul ɗin ya gaya musu su dawo, bayan ya fito daga masallaci ganin ɗan uwan Lantana ya yi a kofan gidan nasa, nan ya tsaya ya yi masa tambaya sosai, kana ya ce za su iya zuwa an jima su fara aikin. Dama akwai wani shi ma zai zo yau ɗin, zai dinga ba furanni ruwa da tsaftace harabar gidan. Idan mai karatu bai manta ba, ko in ce mai saurare ba masu saurare ba ku manta ba, ya dace ya tuno ranar da Abdul yake gaya masu Rahama zo mai gadi da matarsa. Wannan shine mafarin da yasa dan uwan Lantana fara gadi a gidan su Rahaman din. Koyaushe shi da matarsa cikin kulla yadda za su raba Abdul da Rahama suke, amma duk a banza, dan Rahama ta ki sakewa da su yadda suke so. Ganin sun sake da Zainab ne da aka kwana biyu, yar uwarsa Lantana ta kira shi a waya tana tambayarsa ya ta ji shiru, ce mata yayi abun da take so zai ɗauki lokaci, kawai dai ta bar batun, don shi dai ya san ba zai bar garin Kaduna ba tare da ya cika mata burinta ba. Wannan ya sa Lantanan tunanin ko dai ma ba zai iya ba ne, ko dai ya canza shawara ne ya sa shi ce mata hakan. Wannan tunanin da ta yi shi ya sa ta watsar da lamarin, har ma ta karaya ta gaya masu su iyami, ta ce auren Rahama fa ba zai kashu ba, don haka masu barbatun saka rai ma akan ɗan uwanta, yanzu haka masu san ma yadda za su yi da 'ya'yansu kawai. Wannan yasa a baya suka yi furucin yanzu ta 'ya'yansu suke. To shine fa da Zainab ɗin ta zo ma da matar mai gadin wannan batu, sai hakan ya mata daɗi, wato sun samu mafita kenan na farko. Wannan shine abin da ya faru tsakankanin wannan ahali.
To saboda haka ku masu saurare, na tabbatar dai baku manta ba da abin da ya faru a baya. To haka ne ya faru. Lokacin da Abdul ya sauke Zainab a gida bayan dawowarsu daga asibiti, Zainab ɗin ma ko zama bata yi ba. Uwani ta zo ta gaya mata yau Abdul ya ga maganin da Rahman take sha. Nan Zainab ta waro ido ta ce, garin yaya? Uwani ta taɓe baki ta ce ba ta dai gaya min yadda aka yi gani ba, amma tana cikin tashin hankali matuƙa, don a lokacin da take maganar kallo ɗaya ma za ka yi mata kasan ta ci kuka. Nan Zainab ta faɗa tunani, ashe shi ya sa ma ɗazu ya ƙi bata wannan kulawar da ya saba bata, ya bata Zainab ɗin kulawar yadda ya kamata a gaban Rahaman. Shi yasa ma lokacin da ya fito daga ɗakin Rahaman ta ga kamar ma ran saɓace yake. To ita yanzu ya za ta yi? Ta yi hakan ne fa don kar ta haihu. Yanzu ga ciki a jikinta, me za ta yi kenan? A hankali ta kalli Uwani ta ce, gaskiya Uwani akwai babbar matsala, don yanzu haka ma ina ɗauke da ciki. Uwani ta waro ido ta ce, inna lillahi, a cikin yaudarar da na ma Rahama na ce mata ba ki shirya haihuwa yanzu ba. Zainab ta ce, yanzu dai je ki shashinku, idan na samu fita zan miki magana, kin ji? Uwani ta tashi ta fita tana ƙara gaya ma mijinta haƙar su fata kusan cimma ruwa, don auren Rahama zai mutu nan kusa kusa, musamman ma idan ta yi kuskuren gaya ma Abdul cewa ita ce ta bata shawara. Shi ko Abdul fitowarsa daga ofis ɗinsa bayan ya shiga motarsa, kiran 'yan sanda yayi ya ce su biyo shi gidansu, za su kama mai wata mata. Ta ba ma matarsa shawaran shan maganin hana ɗaukar ciki. Ya so su hukunta mai ita ne kawai. Nan ko suka ce mai ga sunan to za su zo. Yana fakin motarsa a ƙofar gidan nasa kamar an ce Umma Kati ta kalli windon ta, nan ta gan shi da fitowar da yayi a fusace. Nan ta ce da Rama, ke dago ki ga Abdul ya dawo gida yanzu. Rama ta tashi cikin wani yanayi ta kalli windon nata, ta ga da gaske ne. Aiko cikin sauri ta zari gelanta ta fice daga falon. Umma Kati na ce mata ta tsaya su karasa yadda za su shawo kan matsalar. Ko kula ta ma bata yi ba, ta fice daga gidan. Niyyarta ta je ta ba shi haƙuri ido da ido, ko Allah zai sa ma ya saurara mata. Abdul na shiga gidan ya kalli mai gadin cikin ɓacin rai ya ce, ina matarka? Ya ce tana ciki, kirata. Ya gaya mai hakan cikin sauri. Nan dai uwanin wato nan dan uwan lantana ya shiga kwaɗa wa matarsa uwa na kira. Tana fitowa Abdul ya watsa mata wani shegen kallo ya ce, ke ce kika ba ma matata shawaran shan maganin hana ɗaukar ciki ko? Kan uwani ta yi wani magana sai ga Rahama mata shigo. Abdul ya kalle ta da mugun kallo ya ce, daga ina kike? Kawar da kallonta ta yi daga gare shi ta ce, daga gun Umma Katin. Sai mai da kallon nasa kan uwani ya ce, magana nake miki, kin yi min shiru. Still dai yanzu ma kan ta yi magana Zainab ta fito. Abdul kamar zai tsinka ma uwani mari ya ci gaba da cewa, wai ba magana nake miki ba? Cikin ƙarfin hali uwani ta soma sosa ƙiya ta ce, ranka ya daɗe, ni ban ba ma Rahimat shawaran shan maganin hana ɗaukar ciki ba. Hauka nake da zan ma bata muguwar shawara haka? Rahama ta waro dukkanin idan ta ce, menene kika ce? Me kike cewa? Kina so ki ce ba ke kika bani shawara ba, kika zo har ɗakina kika bani shawarar ɗaukan ciki ba? Uwani ta girgiza mata kai ta ce, haba haba Hajiya Rahimat, idan kina so mu bar muku gidanku ne ai sai mu bar muku, amma ai ba kya laƙa min wannan sharri kan abin da ban ji ba ban gani ba. Nan numfashin Rahama ya fara sama sama, ta kalli Abdul wanda a yanzu ya mai da kallonsa a gare ta, hawaye zubo mata ta ce, na rantse da Allah mijina ba zan ƙara munafurtar ka ba a karo na biyu. Wallahi wallahi ita ce ta zo har ɗakina ta bani shawara, ba dan ma na ce mata ina son hakan ba, dan ko a mafarki ma ban taɓa tunanin shan magani na hana ɗaukar ciki ba, amma ta zo har ɗakina ta ɓata min tunani. Dan Allah ka yarda da ni, wallahi gaskiya nake gaya maka, iya gaskiya ta na faɗa maka. Nan Abdul ya shiga tunani, ya shiga cikin tunanin Rahaman da uwani waye mai gaskiya. Sai ya ce kamun ya ce wani abu sai uwani ta kama baki ta ce, kan uba lalle ma lalle mai iya zama da ku jama'ar birni sai ya shirya. Don kin ga na ruba miki asiri, idan kin manta bara na tuna miki, da kunne na naji kuna magana da wata ƙawarki kina gaya mata ba za ki haihu da Abdul ba, don ma ba san shi kike ba, dukiyarsa kike so, ke inda hali ma za ki iya kawar da shi. Har ƙawar taki ma tana cewa aikin ki na kyau, kika ce mata aikin fi ƙarfin haka, ko ba haka aka yi ba? Wani ta kai ƙarshen zancen nata da gwalalo marhaman ido. Wato idan ma tashin hankali ya ma mutum yawa ko har ƙurar jikinsa Kai kai kai, to ni wannan ma ai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kada je ne ashar. To magana. Har numfashin Rahama ya fara ɗaukewa na wani lokaci. Tun da Rahaman take a rayuwarta bata taɓa cin karo da annamimiya irin Uwani ba. Nan ta kasa magana, ta ƙara kai kallanta ga Abdul, ta girgiza mai kai, ta ce ƙarya take min, ban aikata haka ba, wallahi ban mu yi wannan hirar da kowace ƙawata ba. Kan Abdul gaba ɗaya ya hautsi ne, ya kasa gane lamarin. Don haka a hankali cikin sanyin murya ya ce da ita, "Baby, wai me Uwani take gaya min ne? Zuciyata ta fara bugawa. Baby, ni zaki kauda? Kuma da gaske ba kya san haihuwa da ni?" Aikan ya kai ƙarshen zancen nasa da numfashi, Rama ta tafi ta yi ƙasa lu za ta faɗi sumammiya. Nan cikin sauri ya taro ta, ta zube a jikinsa, ƙwari idon su ta haɗu da juna, ta ce, "Wallahi tallahi ban taɓa tunanin shan magani don na hana ciki zama a jikina ba. Ita ta zo min da shawarar haka, kuma wallahi duk abin da ta faɗa yanzu a kaina duka ƙarya ne. Ni ban yi hirar makamancin haka da kowa ba. Ƙawata ɗaya ce Ummagati. Idan na yi mata shari'a akan wannan batu zan ci amanarta, don ita ma bata tashi sanin komai ba sai yanzu nan." A tare suka lumshe ido shi da ita, yana buɗe nasa idon domin ya tabbatar da wani abu, sai kawai ya ganta a sume. Nan ya hau jijjiga ta yana kiran sunanta, amma ina, ta yi nisa, ta riga da ta soma. Daidai nan polisawa guda biyu suka shigo gidan. Zainab ta yi kicin da gudu-gudu don ibo ruwa a yayyafa ma Rahama. Abdul ya kalli polisawan ya ce su tafi kawai. Ya ce su tafi kawai, don ga matar da za su kama nan ta yi magana kan sharri aka mata kan batun da ya so dama su kama ta. Nan suka mara murmushi suka ce hakan ba zai yiwu ba sam, dole za su tafi da ita, a can ne za a tabbatar da gaskiyar zancen nata. Bai ce musu komai ba, don shi a yanzu ta Rahama kawai yake. Zainab na kawo ruwa ya yayyafa mata, amma Rahaman ta ki tashi. Hankalin Zainab ya tashi matuƙa, gani take duk ita ta jawo wannan tashin hankali. Lokacin da Uwanin ta fuskanci 'yan sanda tafiya da ita za su yi, ihu ta sa musu, tana roƙon su Allah da Annabi kar su tafi da ita, za ta faɗi gaskiya. Zainab na jin hakan cikin ta yi ɗori ruwa ita kuma. Abdul ko kallon ma Uwanin ma Abdul ko kallon Uwanin yayi da mamaki da tunani. Zainab ta kalle ta ce, dan Allah kar ka sa a kalle ta, kar ka sa a kulle ta. Ya kalli Zainab din ya ce, anti, idan ya tabbata tunanin Rahama ya bata ta sha magani, ko sun kulle ta dole za su sake ta. Idan ko tunanin Uwanin ne ya bata Rahama, idan ko tunanin Uwanin ne ya bata Rahaman, wallahi ba zan bar ta ba. Zainab ta ɗaura hannu a aka ta ce, mun shiga uku duka. Bai ce mata komai ba, ya kinkimi Rahama sai mota. Addu'a yake cikin ransa, Allah ya sa Rahaman ta farfado. Wallahi da gaske yana ji a ransa zai iya binta idan mutuwa ta yi, kamar yadda Adams ya tafi Nufaisat ta bi shi a likitan zuciya. To koma menene dai zan ce muku, ma ɗan littafi na gaba don yin yadda za ta kasance. Wannan littafin duka duka anan muka dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don yin yadda za ta kasance. Lallai kan wannan labari ya ɗauko zafi. To kun dai ji yadda abubuwa suke tafiya, labari ya ɗauko gangara sannan kuma ya ɗauko zafi. Kamar dai yadda kuka sani, littafin sunan shi Tantiranci ko Karuwanci. Yanzu kan an koma maganan wani maganan karuwanci ma babu a cikin wannan labarin. Saboda haka tantirancin kawai, tsabagen wanaƙisa da munafurci da iya yi da ka Allah Allah Ubangiji ka raba mu da munafiki. Munafiki maki shinanne ne fa da gaske fa. Ku ci mutumin nan fa wai daga kar ka yafe. To ke ma gobe ka ki ja bakin ki ki dinke da allura in kin ji ana wani ke, saboda gaba ne za a ɗauke ki da shi har kakannin ki da jikokin ki. Sai ki kalli har ta taba kunnen ki sun yi fararen kunne, amma gaban nan tana nan. Ai baran bata ta samu arziki ba, ai baran bata ta more da kai. Duk hanyar da zan bi na bashi shawara gurguwa, na bata shawara gurguwa inda za ta je ta halaka. Ha Allah sarki, kuna manta cewa Allah ne ke yi. Idan ya tashi yi, sai ka ba da gurguwar shawara, sai ka kalli ta yi kafa, ta tashi ta tafi da kyau. Sai ka daka ciza yasa. Allah sarki, na bashi dan ya cutu, ya zo na bata dan ta cutu, ta bai ta yi kaza, to za ta iya cutuwan ki ji daɗi. Sai ki kalli ta fita a gidan da wanda yana bata kaza da kaza, watakila shi ya dama ma yana dan yin abu abu kaza da abu kaza.
Sai ki kalli kuma ta bar wancan gidan ta dawo nan, kuma ta samu wanda zai bata soyayya fiye da wancan. Kun ga kenan kun yi asara. Allah Ubangiji ya shige mana gaba. Allah Ubangiji ya mana tsari da makiya baki ɗaya.